Kofa ɗan bautar mata, littafi na 18. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙofa ɗan bautar mata, littafi na 18. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 17, mun dakata ne daidai inda ban san lokacin da na furta ba a so ko haɗa abunka da kanka, tunda kai ɗin ke da alhakin yin haka. Ya ce ai dama ba zai bada koda naira ba, gwara ma ya haɗa da kanshin, kuma ma ba zai yi amfani da list ɗina ba. Gida na shike kawai na bar shi a wurin nan. Fatima ma na kira na faɗa mata. Zage-zage ta shiga yi, domin Allah wannan abun kunya da me ya kama. Bayan mun gama magana da mata, an je an yi magana, yanzu a ce ya bada kuɗi ya ce a'a. Dan Allah Farida, duk abin da ya shafi Ƙofa ko maganar auren ku, kada ki sake ambatar sunana a ciki. Daga yau babu hannuna babu kafata. Na kashe waya. Ai kuwa ban sake bi ta kan Ƙofa ba, muka ci gaba da shirye-shiryenmu har aka cinye wata ɗaya cir, aure saura sati 4 kenan. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma sai mu bi Halimatu Sadiya wato Lima don jin yadda abin zai kasance, wanda ni zan jagorance mu gaba ɗaya. Ai kun san ni ma ko ba sai na ƙara faɗa muku ba, ko da ke bari faɗa muku dai kar ku manta, Sadiq namiji ne. Muna wurin aiki wata budurwa ta zo nema na, ko da na fito ban gane ta ba. Muka gaisa, ta ce, "Bayar Allah, baki gane ni ba ko?" Na yi murmushi, "Eh wallahi. Na zo mu yi magana ne na fahimta akan wannan wanda zaki aura, Alhaji Shamsu." "Ikon Allah, to mu shiga daga ciki mana." "A'a, ki bani nan wayar ki yanzu, sauri nake, za mu yi waya, zan faɗa miki wurin da za mu haɗu." Ban kawo komai a zuciyata ba, na bata namba ta. Ta yi godiya, na dawo ciki, ko Fatima ban faɗa wa halin da nake ciki ba. Fafur tun ina jiran kiran bayar Allah na har na gaji na haƙura. A kwana tashi babu ya aure na da Ƙofa saura sati 3 cur. Muna zaune da shi ƙofar gida, sai magiya yake min mu tafi inda gidan in ga gidan da zan zauna tun lokaci bai ƙure ba, saboda idan akwai wani abu da bai mun ba a canza. Fafur na ki amincewa, na rasa ma dalilin da zuciyata ta kasa amincewa da shi ko kaɗan. Dimo aurenmu na kusantowa, dimo ina ƙara jin tsanar shi a matuƙa a cikin raina. Ya faɗa mun ya gama haɗa lefe, idan har babu damuwa zai kawo mun in duba, idan akwai abin da za a canza sai a canza kafin a kawo gaba ɗaya. Na ce ya bar shi kawai, Allah ya sanya musu albarka. Maganar buga kati babu yadda bai yi da ni ba in zauna in tsara programs da nake so. Na ce da shi ko ɗaya ban yi ba saboda bana da wasu ƙawaye. Fatima ce kuma ban san dalilin da yasa ta zame hannunta cikin duk wani hidimar bikina da muka ci ba. Muka gama cin buri a baya da ni da ita. A kun ji ta wai bata san dalili ba. Ga dalili nan a ƙararren mu ma muka sani, ballantana ke. Gajiya yayi da surutan shi ya tafi, na dawo abuna. Ranar Alhamis da misalin ƙarfe 12:30 na dare na ji wayata na tsuwa. Abun da ya bani mamaki, domin waya tana da automatic setting wanda da 10 na dare ta yi zai shiga silent. Silent mode da kanshi, ko da kira baya ringing, sai dai idan na ga hasken wuta ne sai in ɗaga. Cikin ikon Allah na duba, amma babu number, plain na ganshi. Bakina na ɗauke da sunan Allah na ɗaga, na ji muryar mace. "Salamu alaikum." "Wa alaikum salam," na amsa. "Farida, ya gida, ya ibada?" "Alhamdulillahi," na amsa mata cike da mamaki. A duk inda ɗan adam yake yana da ɗumbin masoya, haka zalika yana da ɗumbin maƙiya a duniya. Sunana Ummul Khair, ina so idan Allah ya kai mu gobe safiyar Juma'a lafiya ki karanta Iza Ja'a ƙafa 7, Fatiha ƙafa 3, ki shafa a jikinki, sannan ki ɗaga daga shimfiɗar baccinki. A samu ƙosai ko masa ko fanke a ba yara ko almajirai sadaka. Idan 10 na safe ta yi, ki ba da sadaka ga mabukata daga kan ₦20 ko 50 zuwa abin da Allah ya sauƙa miki. Insha Allah zan sake kiranki idan mun fito masallaci. Zan haɗa ki da mahaifinmu ya sanar da ke babban abun al'ajabi da baki sani ba, wanda zai amfane ki duniya da lahira. It ta katse wayar. Ina riƙe da waya cike da al'ajabi har zuwa wani lokaci na miƙe na ɗauko alwala na gabatar da nafila raka'a biyu tare da yin addu'o'i mai tsayi kafin nan na kwanta, wanda da ƙyar bacci ya kwashe ni. Tun da safe na tashi na fita ƙasan layinmu wurin wata mai ƙosai da fanke. Ko farawa ba ta yi ba, haka na jira har aka na saka aka soya. Babban abun haushi, har na isa gida ban haɗu da almajiri ko ɗaya ba, bare yaro wanda ban saka ran samu a wannan unguwar namu ba. Haka na iso gida na adana shi. Anti dai na ta bina da idanuwa saboda haushi na take ji sun ware kuɗaɗe masu yawa an haɗa mata kayan gyara, amma na ƙi bada haɗin kai. Idan na Idan na turare ta haɗa ko na wanka, a toilet nake zubarwa. Na jima a zaune sannan in fito. Sai kamar na yi aiki da shi, amma ita ta san ban yi ba. Na sha ma haka zubarwa nake yi. Abu na sha ma an ban zubarwa nake, na komai ma zubarwa. Abu ɗin take samun sa'a na da shi shine haɗin garin riɗi da madara wanda take shafe min jikina da shi. Kayayyakin da na saya kuma mun amso ne a kasuwa, anti sun yaba sosai da ƙoƙarina. Cikin ɗakina da aka jibge su tun da ba a nan ne za a yi biki ba, Zuru za mu wuce a je a yi biki. 500,000 ya ware ya kira ni da anti ya ba mu, yana mai bani haƙuri. Ta raka ni mu je mu zaɓi set na furnitures, set na gado ɗaya da kujeru, duk da ɗakuna uku ke gidana da falo biyu kamar yadda Kofa ya faɗa. Na amshi kuɗin yaya don gudun zargin. Na san idan ban amsa ba zai tuhume ni inda nake samun kuɗi da zan ma kaina komi. Ina da kuɗi kusan 300,000 a bank, ga set na zinari na wanda idan na sayar zai yi albarka. Na gama aikin da zan yi a cikin gida, na saka babban hijabi tare da ɗaukar ledan ƙosai na. A daidaita na shiga sai bakin kasuwa, ko da na haɗu da almajirai 'yan yara sai na ba su sadaka. Na samu makafi ma na raba musu kuɗi sadaka, na dawo gida cike da farin ciki. Muna aiki da anti amma hankalina yana kan agogo ina duba lokaci har muka kammala, kowacce ta shiga wanka. Muka yi kwalliyar Juma'a. Da yake ina fashin sallah na dawo falo muna ta kallo da Isan da Nafisa ta ce za ta shigo weekend yau. Cikin kwalliya anti ta fito, ta yi kyau sosai, muka ci gaba da hira saboda cikin satin za a kawo lefe, mu ware wa wanda za mu kai ɗinki express, zuwa wani sati mu wuce Zuru satin bikin. Ta tambaye ni maganar shiga kasuwa yau saboda ba mu gama sayayya ba. Na ce ta bari gobe Asabar mu shiga tare da Nafisa. Dama kuɗin furnitures ranar Monday zan ba kamfani transfer na payment, sai kaya sun iso lafiya za a cika kuɗin. Muna zaune har aka yi kiran wanka, aka fara huɗuba. Daga bisani ma ka kira tare da tayar da sallah. Bayan kamar mintuna 10 ya dawo daga masallaci tare da abokan shi biyu. Yawancin ranar Juma'a suna zuwa cin abinci tare. Ɗakina na koma ina riƙe da waya har 2:30 ta buga, shiru ba wayar Ummul Khair. Haushi ya biya ishe ni, zuwa can na ji ringing, yau ma babu namba. Nan take na gane ita ce. Salamu alaikum Malama Farida, mun tashi lafiya? Barka da Juma'a. Wa alaikum salam, lafiya ƙalau, barka dai. Kin ji ni shiru ban kira ba ko? Sai yanzu muka idar da sallah. Kin san yanayin lokaci wurin mu da naku ba ɗaya ba ne. Da fatan an gabatar da sadaka kamar yadda muka buƙata. Eh, an gabatar. Allahu akbar. Allah ya amsa. Na san domin Allah kika yi kuma zai biya miki buƙatunki na alkhairi. Gyaɗa kai ne kamar tana gabana. Yanzu zan haɗa ki da baban namu, zai sanar da ke sirrin da baki sani ba, Malama Farida. Insha Allah daga yau Allah zai haskaka rayuwarki, ya sada ki da alkhairi baki da baki taɓa tunani ba. Ga baban namu, sai ku yi salama ku. Muryar wani tsoho tuƙub na ji ya furta, "Salamu alaikum ‘yata." Wa alaikum salam baba, barka da Juma'a. Barka dai ‘yata. Ki natsu ki yi wa Annabi salati 10, sallallahu alaihi wasallam. Na amsa, muka shiga rera salati har 10 cir. Masha Allah ‘yata. Zan tambaye ki, shin kin taɓa tunanin za ki yi mu'amala da wasu jinsi da ba naki ba? Na ce a'a baba. Allahu akbar ‘yata. Allah ne ya haɗa mu domin mu taimaka miki da abin da zai amfane ki duniya da lahira. Wannan aure da zaki mun san da zuciya ɗaya zaki yi shi, amma fa akwai ƙalubale masu ɗimbin yawa a tattare da shi. Don haka ba zan bayyana miki komai ba a yanzu. Idan kin iya sallan istihara ki yi ƙoƙarin yi, insha Allah duk abin da zuciyarki ta natsu da shi tabbas shine alheri. Sai na sake kiran ki Farida. Kawai na ji layin wayar ta katse. Na so na faɗa wa anti abin da yake faruwa. Wani ikon Allah na kasa, kamar an ɗaure bakina. Haka na yi ne sukuku har Nafisa ta iso daga makaranta, ina ta binta da kallo. Anti Farida, ko dai an canza miki ne? In fact ma fushi nake da ke. A ce aurenki sukutun ba a fitar da anko ba, sannan wai kin ce babu wani program da zaki yi? Gaskiya Anti Farida kin kwafsa mana, har na gayyaci ƙawayena za su zo. Ƙyale ta nafi. Duk tsare-tsaren gudun auren nan wallahi sai an yi shi, bari in gaya miki. Program ma na tsara mana, har anko na fitar mana, naki ne kawai na wurin ɗinki.
Shewa ta sa, ye sai anti babba, uwar gida kuma amarya a gidan yayana, ɗan takarar sanata nan da shekaru 5 masu zuwa. Bugu antin ta kai wa Nafi. Ta kauce, dama sun saba da irin haka dan Nafisa akwai abun ban dariya. Misalin ƙarfe 2 na dare na farka tare da ɗauro alwala, sai da na gabatar da nafila raka'a 10 na cike su 12 da sallatul istikhara. Sallatul istihara. Addu'o'in da nake a wannan dare ban san adadin su ba har bacci ya kwashe ni saman sallaya. Mafarki na fara yi da tsohon nan tare da ɗiyar shi, bayan mun gaisa suka kuma wani abu jikin bango kamar talabijin. Ƙofa ne ya bayyana tare da matar shi, haka nake kallon komai kamar a gaskiya har zuwa lokacin da ya yi bincike a kaina. Ya sami nomba na gidan malamin tsubbu da ya tafi aka yi mishi aiki a kaina domin ya mallaki zuciyata. Sai ga budurwar nan, ashe aurenta ya nema, har ya kai komi gidansu ya keta mata rigar mutunci, ya ce idan ta faɗa kanta ta tonawa asiri. Daga bisani ya amso duk abin da ya kai gidansu ya kawo gidanmu. Irin wulakancin da yake ma matar shi a kaina har maganar banza da yi wa Nafisa. Duk Allah ya nuna mun yanzu haka akwai wani gagarumin aiki na mallaka da malamin shi zai mishi a kaina. Amma sai ya kawo maniyin Fatima da nawa a haɗa wuri ɗaya a kwana, a haɗa da nashi a yi laya da shi ya binne a tsohuwar kushewa. Deep wurin da hoton ke fitowa ya ɗauke. Kuka na fashe da shi cikin bacci ina kiran su taimaka min kada mummunar ƙudirin shi ya tabbata a kaina ko ƴan uwana. Tsohon wanda ya daɗe yana kallo na daga bisani ya ce, ‘'yata Farida, mun daɗe sosai a jikinki, tun lokacin da aka haife ki muke tare da ke, ba ma da niyyar cutar da ke, saboda haka wannan yaƙin ba namu ba ne mu ɗaya, dole sai da taimakonki. Ki ce za ki ke ce za ki jagoranci wannan tafiya mu kuma taimako ne namu a gare ki. Ki gode wa Allah kin kasance baiwa mai yawan ibada, haƙuri da tawali'u. Wannan abubuwan su ne suka baki kariya na musamman akan azzalumin nan. Idan ba haka ba irin mummunar asirin da suka aikata a kanki wallahi da yanzu sai labari. Allah ma ya sa abun ya zo da sauƙi. Ya tsaya a amincewa da kika yi da auren shi cikin gaggawa kawai. Muna tare da ke, Allah zai ba mu nasara a kan shi, sai mun sake haɗuwa. Kiran sallar asuba ya tashi Nafisa wacce ta ganni kwance samar sallaya sai kuka nake sharɓa, gashi kuma idanuwa na rufe alamar ma bacci nake. Bubbuga ne ta shiga yi, "Anti, Anti Farida, lafiya kuwa kike kuka cikin bacci?" A firgice na buɗe idanuwa na wanda yake shaɓe-shaɓe da hawaye ga ciwon kai mai tsanani. Shiru na yi a zaune, da na yunƙura zan tashi jiri ne zai kama ɗiba na kamar zan faɗi. Haka na haƙura na zauna ina ji ina gani har aka tadda sallah na kasa tashi. Duk abin da ya faru cikin mafarki ya dawo min ɗaki daki-daki har ƙarshe. Nafisa na idar da sallah ta koma ta kwanta saboda ya halina ta sani idan ban yi niyya ba ba zan taɓa kula ta ba ko za ta mutu. Sunan Allah na ta ambata tare da yunƙura na tashi ina dafa bango har na shiga toilet. Kaina kamar zai faɗi ƙasa saboda tsabagir ciwo. A zaune na yi sallah, ina nan a wurin ina lazumi cike da tunani iri-iri har gari ya haske. Da yake weekend ne babu mai tashi da wuri. Ko da gari ya haske sosai ban kula kowa ba, shiru-shiru nake zaune ina lissafi da nazari ta inda zan ɓullo wannan al'amari. Duk inda Nafisa ta yi sai da na bi ta da idanuwa. Ina tuna Ƙofa ya neme ta da shashanci amma ta kasa sanar da kowa. Ashe Ƙofa asiri ya mun na amince a kan shi, ban san lokacin da na bashi daman turo iyayen shi ba. Sai daga baya na rinƙa nazari amma na kasa gano komai sai tsanar shi da ke shiga na a hankali. Amma menene dalilin budurwar nan na ƙin kira na a waya kamar yadda ta yi alƙawari za ta sanar da ni wani sirri game da Ƙofa? Gaske dai kwana biyun nan da aka saka lokacin auren matar shi yana kira. Matar shi tana kira na lokacin baya, ashe azaba yake naɗa mata ba na wasa ba. Ko dai ya furta wata maganar banza ne ga Fatima shine dalilin da yasa ta zame hannunta a cikin. Ina ga haka ne. Tunanina nake kala-kala ke yawo a cikin kwakwalwata wanda ban san su ba ma ban san ya aka suka zo ba. Ga ciwon kaina da na ya tsananta, dole na miƙe na watsa ruwa tare da shan tea. Na sha magani sai bacci mai nauyi. Ƙarfe 2 Anti Salma ta tashe ni daga bacci in yi sallah mu tafi kasuwa, sayayyar da za mu yi suna da yawa sosai. Alhamdulillah lafiya ƙalau na tashi babu ciwon kai. Wanka na faɗa na kimtsa tare da gabatar da sallah. Ko da na gama idar da sallah sun shirya su ma muka bar yaya da Ihsan a gida. Anti Salma ke jan motar shi, ina gefe, Nafisa na baya.
Sai da muka isa kasuwa, Anti Salman ta ce, "Farida, in ji dai list ɗin na wurin ki ko?" Ikon Allah, wallahi daga ni sai wayata na fito, kuma kuɗaɗen ATM card da list ɗin duka suna nan cikin ƙaramin jakana na daura. Na ɗaura su a saman gado wai gudun mantuwa. Dube-duben ƙarya na shiga yi, "Anti, gaskiya fa na manto su a gida gaskiya." Tun kafin ma an ƙarasa ta katse ni, "Amma wallahi an yi shashasha wurin nan. Wai menene ke damun ƙwaƙwalwarki ne, Farida? Akan ki aka fara aure ne? Kullum da sabon iskanci da kike ɓullo mutane." Nafisa da haushi na ya biya kai mata ko ina ta ce, "Anti, bara na hau babu kabu kabu in ɗauko tun da dai ta ce yana saman gado." Bata jira amsa ba ta ɓalle murfin motar ta fita. Zaman shirin ya ishe ni kawai na buɗe data tare da shiga Facebook ina duba musu masu turo min friend request, notifications da people you may know. Nan na shiga scrolling har aka kawo ni wani babban gida. Haka kawai hannuna ya ɗaga na yi mishi sending friend request kamar yana jira ya accepting. "Salam." "Wassalam," na amsa. "Ya kike?" "Lafiya lau, ya karatu?" Na ce, "Ni ba ɗaliba ba ce, aikin gwamnati nake yi." "Wani gari kike?" "Kebbi State." "Ni ma a nan nake, amma yanzu bana nan, ina a makaranta a India." "Allah ba da sa'a," na ce. "Kina WhatsApp?" Na ce, "Eh." "Ban nan banki dan Allah." 070. Babu wani shakka ko tsoro na bashi nan ba taƙaice. Shiru can ya ce, "Na miki magana a WhatsApp, mu koma can ya fi daɗin chat." Profile nashi na duba amma babu pic ɗin mutum ko ɗaya sai na doki kala-kala. Ai kuwa nan na koma kan WhatsApp, shine dai babu picture shi ma. Muka fara chat, ya ce na tura mai local nawa don Allah. Na ce ba na ɗaura pic a social media kuma ba na tura wa kowa saboda ba tallan kaina nake ba. "Allah baki haƙuri." Shine amsar da ya bani. Amma ina ƙoƙarin mu san juna ne. Wai na ga gari ɗaya muke, ba mu san inda Allah zai haɗa mu ba. Mu taimaka wa juna. Maganar shi ta shige ni ne sosai. Ban ga komai ba, na tura guda uku masu kyau kuwa. Emoji na kuka ya turo mu. Na ce, "Lafiya dai?" Ya ce, "Ina kishi ne wallahi. Kin fi ni kyau. Idan na tura nawa za ki min dariya." Na ce, "Ka bar shi kawai, bana buƙata." Ran shi ya ɓaci matuƙa. Ya ce, "Kin tabbatar ko nan gaba ba kya buƙatar sanin wane ne ni?" Cikin ɓacin rai na ce, "Menene zan yi da picture naka? Ko sanin wane ne kai? Me amfanin me ma zai min? Ni da aka saka wa lokacin aure nan da sati 2 masu zuwa. Kuma da na yi aure shi kenan ma ba zan sake chat da kai ba." Wani mummunar faɗuwar gaba ya je. "Shikenan, amma ina neman alfarma mu ci gaba da chat har lokacin aurenki. Zan haƙura domin ba zan ɓoye miki ba, na ji daɗin hira da ke sosai saboda ina matuƙar son mace mai aji da tsiwa." Duka hirar nan cikin harshen Turanci muke yin ta. Tsaki na ja tare da rufe data daidai lokacin da Nafisa ta dawo. Ta ce babu inda bata duba ba amma babu jakar ko ma dai. Ta ce, "Babu damuwa, mu koma gida kawai kowa ya huta." Cikin ɓacin rai antin ta ce, "Shikenan, mu koma gida kowa ya huta ɗin." Tun a hanya ƙofa ya ishe ni da waya na ƙi ɗagawa, ya turo text na ƙi response. Da dare sai gashi ƙofar gidanmu, ya kira wayar anti wai yana jira na a waje. Dama irin wannan lokacin nake jira, shirye-shirye kawai na tafi. Na shirya kawai na fita. Yana zaune cikin mota na kame gidan baya abuna. "Hajiya amarya, ranki shi daɗe. Nayi nayi dai ki koyi mota saboda motar ya huta. Kin ga sai na kawo miki mota ɗaya kina hidimar buki da shi saboda fita kasuwa ko wani wurin, amma kin ƙi. Na ce mu tafi ki ga gidan ma amma kin ƙi. Haka muka tafi. Ki zaɓi motar da kike so, ba ki je ba. Amma dai na ɗauko miki wata fara ta miliyan 2.5 gata." Dakata tsohon na jado. Na daka mai tsalle, "Wallahi na yi nadamar saninka, azzalumi macuci. Allah ba zai taɓa yafe maka haƙƙina ba. Ba na son ka, na tsane ka, na tsani mai son ka, wallahi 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 ba zan taɓa auren ka ba. Mugu, mugun nufinka kuma sai ya koma kanka." Cike da fargaba ya ce, "Menene? Menene zafi haka, Farida? Menene ke nema ki ma rasa a me kika nema kika rasa a zaman mu har kike furta wa'annan mummunan kalaman? Ko ba kya da lafiya ne?" "Lafiya ta ƙalau malam. Ba na son ka kuma ba zan aure ka ba." Motar na buɗe na fita da gudu ina kuka, sai cikin gida muka ci karo da anti ɗauke da tire za ta shiga kicin. "Lafiya, Farida?" Jikinta na fada ina kuka sosai, ta ja ni ɗakinta. "Menene ke faruwa da ke?"
Anti, na tsane shi wallahi, ba na son shi kuma ba zan iya auren shi ba. Shiwa ta faɗa tana zaro idanuwa. Shi Ƙofa. Tashin hankali ne kwance saman idanuwanta. Gani kwance sai kuka nake ina nishi sama sama. Ya isa haka Farida, ki kwanta, idan kin natsu za mu yi magana. Na yi alkawarin taimaka miki kuma da izinin Allah babu wanda zai muku auren dole. Anti, ina cikin hankalina kuma a natse nake, don Allah ki saurari abin da zan faɗa miki akan wannan azzalumi wanda babu Allah a zuciyar shi. Ina sauraron ki Farida. Anti, wai kin san mutumin nan asiri ya mun? Ashe ya kai ma wata kayan aure kafin ni, su ne kayan da ya amso ya kawo gidan nan. Kina da masaniyar ya nemi blood sister ta Nafisa da aminiya ta Fatima a zina? Matar shi tana cikin halin kunci da damuwa, zama haƙuri kawai take a gidan shi. Babban abu na ƙarshe, yanzu haka yana neman maniyin mutane uku domin ya haɗa asirin mallaka. Zaro idanuwa ta yi cike da fargaba. Don Allah Farida, da gaske kike yi? Waye baki wannan labaran? Nan kuma na rasa mafita domin kallon anti ke yi, kallo na anti ke yi cikin zargi da tuhuma. Ai dama anti shi da bakin shi fa ya faɗa mun yanzun nan. Allah ya sa ban da rabon shan wahala a kawai ya faɗa mun wai idan zan iya auren shi hakan to. Ƙarya da na shirya kenan. Kutumar ubansa maci amana, wallahi ta Allah ba tashi ba. Mun fi ƙarfin shi insha Allah, auren nan ya gama watsewa. Ki kwanta abunki ki huta, idan har kin bani dama zan sanar da yayanki komi a yi ta ƙare kawai. Na amince anti, dama ni ban taɓa son shi ba, asiri ne yayi tasiri a kaina. Tafi ɗaki ki kwanta. Ko Nafisa kada ki faɗa mata kuma shine tsabagen iskanci yarinyar ta tashi ta bar mutane a duhu ta san da wannan magana. Sai gobe ta yo bayani a gaban yayanku. Godiya na yi wa anti na wuce ɗakinmu shikenan. Tunanin yadda zan fara har Ƙofa ya amsa da bakin shi nake. Shine ya faɗa min komi. Wayata na zaro zan nemi shawarar Fatima, na samu missed calls nashi ba adadi, ga texts na nashi barkatai. Fasa kiran Fatima ne na fara shiga. Ringing ɗaya ya kama tare da faɗin bara na kira kin. Duba da babu kowa a ɗakin namu yasa na rufe ƙofar gam. Kada Nafisa ma ta shigo. Sannan daga gefe tare na ɗaga wayan tare da faɗin ina sauraron ka kawai. Kin gane ko Farida, wallahi duk zargin da kike mun wasu ba gaskiya ba ne, wasu kuma akwai dalili kuma ajizi ne, kin san ɗan adam ko? Dan ina ya faɗa min? Dakata malam. Wanne ciki ba gaskiya ba? Ka saurare ni da kyau, zan maka tambayoyi, ina so ka sanar da ni gaskiya. Hakan shine zai saka ka na yafe maka idan har zaka gyara halinka sai a yi auren. Jin hakan ya ji daɗi sosai. Kada ki damu, na yi alƙawarin zan sanar da ke gaskiya kuma zan gyara halina. Na farko dai, menene dalilin ka na mun asiri? Wallahi ban miki asiri ba, na rantse da Allah duk wanda ya faɗa miki ƙarya ne, kuma ina iya dafa Alƙur'ani akan ma wannan magana. Cikin zuciyata na ce wannan mutumin ya cika babban maƙaryaci. Na ji wannan. Na biyu, menene dalilin ka na kai wa wata kayan aure sannan daga baya ka amso? Zufa ya karyo mishi. Na shiga uku wato. Yarinyar nan duk da gargaɗi da na yi mata sai da ta faɗa wa Farida komai ko? Abun da ya faru. Ashe ita wannan budurwa Ramlatu kamar yadda yake son Farida haka ya fara da ita. Bai samu haɗin kai ba shine ya tura magabatan shi gidansu. Bayan an kai kayan aure har lefe gidansu, ya gama siyan iyayenta da kuɗi aka yarje masa. Babu wani shamaki tsakanin shi da ita har ya mata wayo ya ɗirka mata ciki. Tun daga lokacin ya share ta, sai gashi Farida ta ba shi dama ya turo. Ya turo gidansu Ramlatu aka amsa masa kayan shi, wai ya fasa. Ba ta da tarbiyya da natsuwa, ya ganta a hotel tare da tsohon saurayinta. Ƙalubale gare ku iyaye da 'yan mata. Wannan saƙo ne fa ake isar muku, kar ku manta. Babu yadda bata yi ba domin ta kare kanta, amma iyayenta sun ƙaryata ta. Wannan abu ba ƙaramin ciwo ya mata ba, ciki ya shiga wanda ta yi niyyar haifa masa, amma cikin ikon Allah da kuma ƙalubale da take fuskanta a wurin iyayen nata cikin ya lalace. Wanda ta sha jinya sosai, ga iyayenta ba sa da komai sai rufin asirin Allah. Ƙofa kuma ya maka su a kotu sai sun biya shi duk wani abin da ya kashe. Dole babantan ya sayar da gidan da suke a ciki suka koma ƙauye. Wannan dalilin ya sa ta ɗau alwashi sai ta ga bayan Alhaji Shamsu Ƙofa.
Labari ta samu zai aure ni shine dalilin da yasa ta nemi Farida domin ta faɗa mata dalilin ta faɗa mata halin Ƙofa da son gaskiya da rashin son gaskiya yake mata. Ba son gaskiya yake mata ba. Gara ma ta yi gaggawa ta san waye shi. Jin shiru yasa na ce, ko baka da amsar wannan tambayar ne? Wai kina nufin Ramlat? Dama ai sadaka aka bani ita. Ni kuma na ga bata da wani tarbiyya, duk da dai na kai kayan aure, amma fa tana bibiyar tsohon saurayinta. Shi yasa ma na fasa kawai dai na amshe kayana. Maƙaryacin banza, babu abin da ban sani ba wallahi. Allah ya tauna asirinka. Bayan wannan, ita kuma ƙanwata Nafisa, laifin me ta aikata maka da zaka neme ta da aikata zina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ta faɗa miki? Wallahi ba haka ba ne, bata dai fahimci Hausa ta bace. Ce mata fa ne zan saya mata waya, amma sai ta sanar da ke idan kin amince shikenan. Rufe min bakin maƙaryaci kawai. Haka na nufin ko ka aure ne zaka iya aikata zina da ƙanwata ko kuma ƴarka ta cikinka. A'a Farida, kada ki min haka, wallahi ban neme ta da zina ba. Har Ƙur'ani zan iya dafawa akan ƙarya take min. Amma baka da kunya wallahi. Ita matar naka da kake musgunawa a gida fa. Abu na ƙarshe ma, wai maniyin Fatima, Nafisa da nawa kake farauta domin sihiri ko? Wallahi Allah ya fi ka, ba zai taɓa baka nasara ba. Aure tsakanina da kai kuma babu shi. Ba na son ka kuma ba zan taɓa auren ka ba. Dan girman Allah Farida, ki min rai. Da wani idanuwa kike so in kalli ɗimbin jama'a da na gayyata, kuma me kike so in faɗa musu? Da idanuwan nan naka tsaitsaye na rashin kunya zaka kalle su, sannan ka faɗa musu duk abin da ka aikata, za su yi saurin fahimtar ka. Yanzu dai na yadda, na amince kuma na ɗauki laifina. Haka ba zai sake faruwa ba Farida. Amma kada ki ce min kin fasa aure na, ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Dan Allah ki taimaka ma rayuwata, kin ji? Dakata dan Allah kwarto mara imani. Ba zan taɓa amincewa da bunsuru muzuru irinka ba. Mai hali irin naka ba zai taɓa canzawa ba. Saboda haka a ƙara gaba, Farida ta fi ƙarfin tsohon ɗan tasha irinka. Kashe wayar ne cike da ƙwarin gwiwa. Tulin na faɗa na yi wanka lokacin Nafisa na shigowa da Isan wacce ta yi bacci. Addu'an bacci ta shafa musu suka kwanta tare. Bayan na gama shafe-shafe na cikin kwanciyar hankali wanda na daɗe ban samu irin shi ba, na gabatar da shafa'i da wuturi, sannan na kwanta tare da buɗe data na. Chat sun yi yawa sosai, musamman ma na WhatsApp. A hankali nake bi har na kai kan na sabon abokina baban gida. Na buɗe, gaisuwa ne da fatan alkhairi kawai na tura mishi godiya. Sai ga emoji na kuka ya tura min. Wai menene matsalar ka kullum cikin tayar ma da mutane hankali? Na rubutu mai. Na rubuta na tura masa. Ba ke ce kika share ni ba kwana 2? Na tara miki chat babu reply. Dariya na yi sosai yanayin yadda ya yi magana a shagwabe duk da rubutu ya yi. Allah baka haƙuri. Shirye-shiryen bikina ya sa ni a gaba, shi yasa na bashi amsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya turo min. Menene faru kuma? Na tambaya domin na lura ya iya tayar ma mutane hankali. Matsananciyar ɓacin rai da na tsinci kaina a ciki da kika tuna min da maganar aurenki. Ikon Allah, wai kuma saboda me? Saboda ina son ki Farida, wallahi tunda muka fara chat da ke nake samun natsuwa da kwanciyar hankali. Kina ɗebe min kewar momita da ƴan uwana. Amma baka da hankali. Ka taɓa ganin yadda ake soyayya da matar aure? Ke ba matar kowa bace saboda babu wanda ya shaida ya bani amsa. Amma ɗaurawa za a yi ko malam baban gida? Ba dan Allah ya hana neman aure kan neman aure ba, wallahi Farida da na shiga cikin sahun maneman aurenki. Maganar banza kenan. Sai da safe malam. Rufe data ta yi saboda ya yi spoiling mood nata. Spoiling mood nata. Wannan ba shi da hankali fa. Daga chat da mace kawai baka taba ganin ta ba, sai hoto, baka san halinta ba, baka san asalinta ba, baka san nasabarta ba. Kawai ka ce wai kai kana son ta da aure, haka ake? Ni ma ga Faridar mahaukata ko ban taba ganin ka ba. Ban ma san ko kai wane ne ba. Shikenan sai kawai jiki kawai in sake jiki da kai. Dr. Imran wanda ya hana idanuwan shi bacci yake jiran Farida ta hau WhatsApp, ya ɗaga kai ya kalli agogon da ke bangon makeken ɗakin nashi, ƙarfe 3:20 a New Delhi da ke ƙasar India, wanda ya daidai da ƙarfe 11 Najeriya, ƙarfe 11 na dare kenan a Najeriya. Sai gashi Farida ta ɓata mai rai.
Ashe kamar shi za ta ce ma ba ta so. Ko don ba ta san shi wane ne ba. Ko da yake matan ma suna suka tara, amma bai yi tunanin akwai sauran 'yan mata masu aji a wannan zamanin ba. A rayuwa mata su ne babban matsalar shi. Duk inda ya bi suna biye da shi gida, ofis, social media bai huta ba. Shine dalilin da ya sa ma ya canza Facebook account nashi da sunan da momin shi kawai ke kiran shi da shi, wato Baban Gida. Shi yasa babu wanda ya gane shi ne, wasu ma har zagin shi suke saboda bai saka profile picture ko wani abu dangane da rayuwar shi ba. Yanzu aka fara Farida, ba zan fasa tarairayar soyayyar ki ba, dole za ki so ni kamar yadda Allah ya jarabce ni da sanki. Na ɗauki alƙawarin ba zan sanar da ke komai game da ni ba, sai idan ke ce kika nemi ki sani. Da safe bayan mun gama breakfast, anti ta zayyano wa yaya duk abin da na sanar da ita, wanda ya saka shi daskarewa a wurin cike da mamakin hali irin na Ƙofa. Allah ya san zuciyarsa bai taɓa amincewa da wannan mutumin ba, ashe ba alheri ya kawo shi ba. Kira mun Farida da Nafisa yanzun nan. Miƙewa Anti Salma ta yi, muna kicin ina haɗa abincin rana. Nafisa na wanke-wanke, ta faɗa mana saƙon yaya. Da sallama muka shigo, kowacce ta nemi wuri a ƙasa muka zauna. Gyaran murya yayi irin nasu na manya. Farida, na samu saƙonki wurin Salma, amma zan so ki maimaita komi a bakinki don na tabbatar haka ne? A a a a a, babbar magana. To masu saurare, zan iya cewa mun zo tsakiyar labari, kuma za mu dakata a nan gurin sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abin zai kasance. Labarinmu ya zo tsakiya. Tunda kuke sauraron Ƙofa dai sai yanzu aka zo tsakiya. To za mu dakata a nan don jin ita ɗin za ta amsa laifinta ko ba za ta amsa ba. Laifinta ne ko kuma abun da ta ɓoye. Kuma ba za ta yi tunanin wa ya faɗa ma 'yar uwar tata ba? To dai ba mu sani ba, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda abin zai kasance.